Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Aku Mai Bakin Magana, shirin da kan faɗakar kuma ya nishaɗantar game da wa'azantar da masu sauraro. Sunana Zara M. Umar. To har yanzu dai muna cikin littafin mai suna Sauyin Rayuwa, wanda Salma Mas'ud na Dabo ta wallafa. Muna masu godiya da kasancewar ku tare da wannan tasha tamu mai suna Farar Saƙa TV. Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu.
Idan masu sauraro za su tuna, a shirin da ya gabata, mun kwana ne inda da sauri Nazli ta faɗa jikin Sultan tare da ƙanƙame shi. Kau da kai Sultan yayi ya ƙara haɗa rai yana ƙoƙarin ɓamɓare Nazli daga faffaɗan ƙirjin shi. To a nan ne muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba. Dan murmushi ta saki tare da zamewa daga cikin Sultan ɗin, tare da naɗe hannuwanta a ƙirji, tana wani juyawa tana ƙarewa ofis ɗin kallo, tana wani yauƙi ta ce, "Fushi ko?" Dariya gefen fuskar Sultan yayi, har dimple ɗin shi na lotsawa tare da ƙara matsowa kusa da Nazli ɗin har tana shaƙar ƙamshin turaren shi da bugun zuciyar shi mai rikita ta, ya ce, "Me zai sa na yi fushi da ke? Kawai dan baki zo tarɓana ba? Idan kin ga ana fushi da abu, to an damu da shi ne, kin gane?" Ya yi zancen yana murmushin nan nasa wanda yake rikita 'yan mata. Haɗa rai Nazli ta yi ta ce, "Kana nufin baka damu da ni ba, Sultan, saboda ni ba Basmal bace ba ko? Ko ma dai menene, ni ma sista ɗinka ce, kuma sai na faɗa ma Ammi abin da kace." Ta yi zancen tana ɓata fuska. Cikin sanyin murya Sultan ya ce, "Ba wai ban damu da ke ba ne ba Nazli, halinki ne bana so." Yana magana yana shafa lallausan gashin kanta wanda ya sauko har kafaɗarta. Ya ci gaba da cewa, "Kin canja ɗabi'unki sosai, Nazli." Taɓa baki ta tare da zama hannun Sultan da ke gefen fuskarta ta ce, "Yanzu dai ba wannan ba. Ina Ammar? Tun da kai tafiya shi ma ya sa ƙafa ya kama gaban shi. Dan bana tunanin yana zuwa ma asibiti, saboda ko da ciwon Ammi ya tashi ba shi ne ya duba ta ba." Ta ida zancen cikin yanga. Ya matsa fuska Sultan ya ce, "Ban tambaye ki wannan ba. Kuma mun yi magana da shi, na san da tafiyar shi, kuma insha Allahu zai dawo nan da sati ɗaya." Yayi da zancen yana ɗagawa Nazli gira. Farida idanuwa Nazli ta yi cikin mulki da nuna isa ta ce, "To ai shi kenan, tunda ka sani, na ɗauka shirman nashi da shashancin nashi ne ya tashi." Wata uwar harara Sultan ya watsa wa Nazli ya ce, "Look Nazli, yanzu akwai aikin da yake yi, kuma kin san bana bari a biyo ni ofis da wasu surutai. Don haka ya kamata ki bar nan wurin. And Ammar ba mate ɗinki ba ne, bana so, ya kamata ki san irin maganar da kike a kan shi. Duk rashin kunyar da kike mishi, ni ma za ki mun, so ya kamata ki yi hankali. Idan kun koma gida, ki ce ma Ammi I'm sorry da ban shigo ganin ta ba. Ina cikin busy ne shi yasa, amma idan na dawo tare za mu yi dinner." Ya yi da zancen tare da yi ma Nazli light kiss a goshi. Ya yi ficewar shi ya bar Nazli kamar gunki tsaye, zama tai tana cije lips ɗinta. A gaskiya guy ɗin nan ɗan rainin sense ne. Wai yaushe ne Sultan zai daina mata wulaƙanci? Tana faɗin zancen cikin cijewar haƙora. Dafa goshinta Nazli ta yi tana cewa, "Dole ka so ni, Sultan Salim. Dole." A fusace ta fita daga ofis ɗin. Bayi na take mata baya. Kowa na asibitin binta yake da kallo, sai sauri take alkyabba tana tashi sama saboda ɓacin rai. Inda sabo ya kamata ma'aikatan asibitin su saba da halin Nazli. Don kullum ta zo sai sun yi faɗa da Sultan, amma har yau ta kasa yin zuciya da shi. Maganganu ƙasa-ƙasa 'yan asibitin ke ta faman aikatawa.
Da ƙyar Nihal ke takawa saboda wani irin jiri da ke ɗibarta, ga wani irin nauyi da farantin talla ya mata. A haka ta samu ta ƙaraso har inda suke haɗuwa da Yaya. Ko da ta zo wajen ba kowa sai Baba mai gadi da ta hango yana zaune saman kujerar shi kamar kullum. Da ƙyar ta iya ƙarasowa har wurin shi, tunda Baba mai gadi ya hango ta yake ta washe baki, saboda ya hango Nihal, ya san yau gidan shi ba kwanan yunwa. Ganin ta ƙaraso wajen shi ya sa shi tashi a kiɗime saboda yanayin da ya ganta a ciki. Gefen bakinta a fashe, jini na zuba, fuskar nan ta yi jawur ta kumbura. Tausayinta ne ya lulluɓe shi tare da tambayar ta cikin nuna tausayi ya ce, "Nihal, me ya same ki?" Maganar da ya ma Nihal ce ta sa ta sakin kuka a hankali, ya shiga ba ta haƙuri. Duk da bai san dalilin yin kukan nata ba, amma dai ko ma menene ya san irin baƙar wahalar da Nihal ke sha a hannun mariƙan nata. Janyo hannunta ya tare da zaunar da ita saman teburin da yake zama, sannan ya aje farantin a gefe don ya lura tsayuwar ta gagare ta. Har Nihal ta zauna bata ce uffam ba, sai ajiyar zuciya da take faman sauƙewa. Baba Mai gadi ne ya ce, "Sannu kin ji Nihal? Bari na kira miki yayan naki, ai yana ciki." Ɗaga mishi kai Nihal kawai ta yi. Da saurin shi ya ƙarasa yana ayyana yadda aka maida fuskar Nihal kamar lauje.
Dan duka a daidai bakin ƙofar falon ya ci karo da yaya, wadda ke ƙoƙarin fitowa, sanye yake da shadda light brown ta sha aiki da dark brown zare. Haka hular da ke kan shi light brown colour ne da ratsin dark brown. Ba ƙaramin kyau ya zuba ba, sai ƙamshi yake zubawa. Ganin baba mai gadi ne ya sa shi tsayawa yana sakin ƙayataccen murmushinsa wanda fararen haƙoran shi suka bayyana. Ko da baba mai gadi ya ƙaraso, jikin shi a sanye kamar an zare mishi laka. Ganin haka ne ya sa yaya tambayar shi lafiya? Tun kafin ya yi magana ya ce, "Baba, Allah ya sa lafiya da ya ko?" "Eh to, lafiya ba lafiya ba. Yarinyar nan ce Nihal, ta zo kamar wadda ta yi haɗari." Ko da ida zancen yayi bai yi ba, ya wuce baba mai gadi da sauri ya fita. Baba mai gadi inda ya bar Nihal har yanzu nan take, sai dai a wannan karan kanta na bisa cinyoyinta, ta dunƙule waje ɗaya tana faman sauƙi ajiyar zuciya. Da sauri yaya ya ƙaraso tare da yin kneel down daidai saitin Nihal, a hankali ya sa hannu yana ɗago fuskar Nihal, wadda a lokacin ta ƙara kumbura. Rintsa idanuwa yaya yayi tare da ware su kan fuskar Nihal. Cikin ruɗewa yana cewa, "Ƙanwata, waye miki haka? Duk wanda ya miki haka bai kyauta ba. Wannan wani irin laifi kika aikata da za a miki irin wannan horon?" Kuka kawai Nihal ke shaƙawa, musamman ta ga yayan nata wadda take mishi shagwaɓa. Yadda kukan Nihal ɗin ke damun shi ya ƙara rikita yaya, sai faman lallashin ta yake. Cikin sanyin murya ya ce, "Ya isa mana kukan, ki yi haƙuri kin ji ƙanwata? Bari na fito da mota na kai ki asibiti kin ji?" Ɗaga mishi kai Nihal ta yi cikin gida yaya ya koma ya janyo haɗaɗɗiyar motar shi mai tsadar gaske. Ba wai mai gadi ne ya wangale mishi gate ya fita. Sai da ya zo daidai saitin Nihal ya yi fakin tare da zagayowa ya buɗe mata murfin mota. Zaro idanuwa Nihal ta yi tana kallon motar. Duk da zafin ciwon da take ji, ƙin tasowa ta yi, sai idanuwa da take faman rabawa ganin irin yadda take ya sa yaya ƙarasawa tare da kama hannuwanta. Sai faman tsilala idanuwa take, cikin rawar murya ta ce, "Yaya, na warke wallahi." Dariya abin ya so ba ma yaya, amma sai ya haɗa ya ce, "Shiga mu je asibiti zan kai ki." Maƙe kafaɗa ta kuma yi tana son zama hannuwanta daga riƙon da yayan ya yi mata. Ita Allah na gani ba ta iya shiga wannan motar duk baƙi har windan, ai ba ma zai yi ba ta bi shi. Duk Nihal wannan zancen a zuciyarta take yi kamar yayi ya san tunanin da Nihal take ya ce, "Tsoron shiga motar kike ko saboda baƙin glass?" Cikin harshen Turanci. Kallon shi Nihal ta yi don ita bata ma san me yake nufi ba. Cike da ƙauyanci take ce masa, "Me hakan yake nufi kuma yaya?" Da yaya yake ɓoyewa ne ta kubce masa. Sakin baki Nihal sai tana kallon shi, ganin bai daina dariya ba ne yasa Nihal sakin kuka. Shiru ya yana kallon Nihal, murmushi ya saki tare da ja mata hanci ya ce, "Ke ko wallahi kin iya rigima, wannan mijinki ya bani da rigima. Shiga mu je a duba min lafiyarki. Haka nan za a lalata wa 'yar ƙanwata kyakkyawar fuskar ta da duka." Murmushi Nihal ta yi bata ce ufan ba, ta shiga mota tana ɗari-ɗari. Rufe murfin motar yayi tare da zagayowa ya shiga motar ya ja su. A hankali yake tuƙin, duk bayan mintuna yana kallon Nihal, wanda sanyin esin motar ke son sa ta bacci. Isowarsa harabar asibitin ne yasa ya yi fakin, sannan ya buɗe murfin motar ya zagayo ya buɗe wa Nihal. Ko da suka shiga asibitin, ofis ɗin dakta suka shiga, diresin aka mata sannan aka mata allura wadda sai da aka sha fama da ƙyar ta tsaya, sannan dakta ta ba su maganin nuwa. Tunda Nihal ta sha allura take aikawa yaya harara da murguɗa mishi baki, sai faman kumbura-kumbura take, a dole fushi take da shi. Abin ma dariya yake bashi. Hakan ma ya take ba ƙaramin ƙara mata kyau yake ba. Har suka shiga mota ba wanda ya ce ƙala. Buɗe mata murfin mota ya ta shiga, sannan shi ma ya zagaya ya shiga. Bai zame da su ko ina ba sai wurin Shatu mai tsire. A nan ya siya tsire, sannan ya shiga shagon kusa da shi ya siyo lemu masu sanyi ya dawo. Buɗe kujerar shi mai zaman banza ya ajiye lodin, sannan ya dawo ya zauna mazaunin direba. Har lokacin Nihal fushi take da shi. A hankali ya ɗaura hannun shi saman na Nihal. Ɗago idanuwa ta yi suna kallon juna, shagwaɓa fuska ya yayi yayi. Ya zama abin tausayi ya ce, "Please, a yi min haƙuri, a daina fushi da ni haka mana please." Ya yi da zancen yana shagwaɓa fuska. Dariya Nihal ta saki tana cewa, "Dama manya na shagwaɓa yaya?" "Eh mana, manya na shagwaɓa, musamman ma idan yaya ya yi ma ƙanwarsa laifi." Idan zancen ya ida zancen yana jan kumatunta. Dariya Nihal ta kuma tuntsirewa da ita tana cewa, "Amma gaskiya 'yan birni ke haka, gaskiya mu na ƙauye ba namijin da ke shagwaɓa." Murmushi yaya ya saki ya ce, "Dan Allah, Allah kuwa, tab, muku a birni kowa na shagwaɓa." Ya yi magana cikin sigar wasa kamar yaro. Washe baki Nihal ta yi ta ce, "Ka san wani abu yaya?" "A'a, sai kin faɗa." "Gaskiya ya ni ɗan birni zan aura." Dariya yaya ya saki yana mai ci gaba da tuƙin da ya ce, "A lalle ƙanwata ta fara zama 'yan mata." Rawa fuska Nihal ta yi ala dole tana jin kunyar yaya. Dariya sosai yaya yake ya ce, "Kar ki damu. In dai ɗan birni ne kin samu, ni da kaina zan zaɓa miki miji."
Ko ki faɗa min irin wanda kike so na samo miki mai hankali da nutsuwa wanda zai kula min da ke. Murmushi kawai Nihal ta yi, janta da fira ya shiga yi sosai har suka ƙaraso gida tukunna ya shiga da mota cikin gida. Nihal ta sauka, shi kuma ya ƙarasa da motar ciki. Bayan ya yi fakin ya dawo inda suka saba zama ɗauke da ledojin hannun shi. Sai da suka ƙara gaisawa da baba mai gadi ya ƙara tambayar shi mai jiki, sannan shi ma ya miƙa mashi ledar da ke hannunsa guda ɗaya. Sannan ya ƙarasa wajen Nihal wadda ke zaune tana wasa da ƴar duwatsun da yake wurin. Isowar yaya ne ya sa ta daina abin da take, murmushi ta sake ganin yaya zama ya, sannan ya buɗe leda ɗaya ya ce, "Oya matso ki soma cin wannan. Na san kina jin yunwa." Washe baki Nihal ta yi tare da janyo ledar lafiyayyen tsire yaji yaji da albasa da tumatir da ƙuli, gefe guda kuma mango juice ne. Wani miyau Nihal ta haɗe tare da gyara zama ta fara ci. Hannu baka hannu ƙwarya. Yaya na kallon ta, wani irin tausayinta ne ya lulluɓe shi. Insha Allah sai ya fidda ta daga cikin wannan ƙuncin wannan rayuwar da take ciki. Wannan alƙawari ne ya yi ma kanshi. Daina cin da ta yi ne ya sa yaya tambayar ta ya ce, "Ƙanwata, kar da yake ce min har kin ƙoshi. So kike na miki ɗure ko?" Idanuwa Nihal suka kawo ruwa ta ce, "Yaya, ina ta ci ina jin daɗi na manta da umma na, gaskiya ban kyauta ba ko yaya?" Murmushi yayi ya ce, "To ƴar umma, ai umman ma ba taki bace take kaɗai, ni ma na aje mata, kar ki damu ki cinye wannan naki ne." Murmushi Nihal ta saki tana mai godiya, a gaskiya bata da abin da za ta ce ma yaya. Shi yasa ta aje shi waje na musamman, ita ko ta yi ma kanta alƙawarin duk da yaya nemi wani abu a wajenta za ta mishi, sai dai in ya saɓa wa shari'ar musulunci ne ba za ta yi ba. Wayar yaya ce ta fara ringing, da sauri ya miƙe tare da matsawa gefe yana wayar. Abu ɗaya na ƙarshe wanda ya ce shine, "Insha Allah one week na cika zan dawo. Zan zo maka da labari mai daɗi." Duk da ba a jin abin da mai wayar ke cewa, amma dai da ka lura da yanayin wayar zaka san aminan juna ne. Wayar suke cikin so da ƙauna. Sai da ya gama wayar tsaf ya dawo yana kallon Nihal wanda har ta gama cin abinci, sai kuma yamma laƙis sannan ya yo mata rakiya kamar yadda suka saba. Ya bata kuɗin ta cif da ƙari, sannan ya bata ledar maganin nuwanta, yana kallon ta har ta shige gida. Cikin ƙwarewa Sultan ke duba patient yana ba su kulawa sosai, yau ma kamar kullum yana tsaye bakin gadon wani dattijo. Murmushi Sultan ya sake tare da taɓa goshin shi ya ce, "Alhamdulillah baba, jiki ya yi sauƙi sosai. Insha Allahu gobe za mu baka sallama. Kai ma ka huta da alluran da kake sha." Ɗan murmushi dattijon ya saki ya ce, "Amma dai Allah ya maka albarka ya baka mata ta gari. Ai ƙara na bar asibitin nan, na gaji zama kullum sai an soke ni mazaunai da ƙarfen bature. Ina ma amfani?" Gyara gilas ɗin shi Sultan yayi wadda ke maƙale da haɗaɗɗiyar fuskar shi, wanda idan ka kalla sai ka maimaita kalla saboda haɗuwar da Sultan yayi, ya ce, "Amma fa yau sai na maka wata allura." Jikokin baba da ke gefe ne suka tuntsire dariya. Drama Sultan da tsoho na ba mutanen dariya, kwata-kwata tsohon baya son allura. Gashi ala dole sai an yi mishi, shi yasa kullum suke shan drama da Sultan. Haka yau ma da ƙyar ya tsaya aka mishi allurar, sannan Sultan ya fita daga ɗakin patient ɗin. Direct office ɗinsa ya shiga tare da ɗaukar jakar shi. A bakin ƙofa suka haɗu da Alex na jiran fitowar shi. Miƙa mishi jakar yayi, suka taho har bakin motocin, sannan aka buɗe mishi murfin motar. Backseat ya zauna, a hankali motocin suka bar harabar asibitin. Ba su zame ko ina ba sai gida. Yana isa part ɗin nashi ya shiga, Barma da Simbul na biye da shi suna ƙarasowa bakin ƙofa ya ce, "Simbul, yau bana buƙatar ku biyo ni cikin bedroom. Ai ni ba yaro ba ne da kullum za ku rinƙa bina kamar jela, wai za ku shirya ni. Da sanda bana Najeriya ku kuke shirya ni? Dan wata tsurfa za ku rinƙa shirya ni? Wannan ma ai raini ne. Da an yi wannan amma yanzu ba zan ɗauka ba." Sannan bayan da ke bakin ƙofa suka buɗe mishi ƙofa, Barma da Simbul kallo suka bar Sultan da shi suna mamakin irin halin Sultan. Jan ƙafafuwan suka yi suka bar part ɗin zuwa nasu na bayi, yana shiga kaya kawai ya cire ya shiga toilet, ya daɗe yana wanka sannan ya fito sanye da abun wanka da ɗan ƙaramin tawul yana goge gashin kansa. Lotion ya janyo ya fara shafawa, bayan ya kammala shafawa ya gyara gashin kansa ya kwanta lif. Kayan da su Barma suka ajiye mishi ya sa hannu tare da sakin ɗan guntun tsaki. Blue shadda ce ta sha aiki da dark blue zare. Ƙara ɗaga kayan yayi tare da ɓata fuska, "Ni fa gaskiya ban fiye son manyan kaya ba. Sun wani ajiye mini shadda sai ka ce wanda zani wurin ɗaurin aure ko sallar Juma'a. Dan dai kawai dai mai martaba zai dinner da su ne. Da babu abin da zai sa ya sa wa'innan kaya." Kiran sallar magrib da aka yi ne ya sa Sultan zura kayan cikin sauri tare da feshe jikinsa da turaruka mai sanyi da ƙamshin daɗi. Alwala ya shiga ya ɗauro a toilet, tare suka shiga masallaci da security ɗin shi har sai da aka yi sallar isha suka dawo cikin gida. Direct main falo ya nufa, lokacin kowa ya hallara a dining area, ɗauke da sallama a bakin shi ya shigo. Main falon gabaki ɗayansu amsawa suka yi, mai martaba ne ya kuma faɗaɗa murmushin shi yana cewa, Sultan, har ka dawo? Eh, ya ce a taƙaice tare da kallon Ami wadda ta cika fam, saura ƙiris ta fashe.
Tom masu sauraro, bari mu kwana a nan, sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Assalamu alaikum.